قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awatis Sunna, muna muku fatan alkhairi da kuma fatan sake kasancewa da mu. Kamar yadda muke faɗa, ga wanda bai taɓa kallon shirye-shiryenmu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda muka saba, muna tattaunawa da bayan Allah tun daga matasa har sama dai da haka. To Allah yau ya ƙara azurta mu da babban bako wanda muke tare da shi, baba kenan, Malam Abubakar, wanda za mu tattauna da shi kuma zai ba mu tarihin yanda Allah ya yi wani iko a kansa da kuma yanda wasu abubuwa suka faru, wanda yana da kyau matasanmu da manya masu tasowa da matasa da sauransu. Zai ba mu tarihin rayuwarsa da kuma yanda abubuwan da ya gani na rayuwa, musamman yanda ya faɗa hannun 'yan bindiga, Allah ya kuɓutar da shi, irin yanda Allah ya nuna ikonsa da ƙudurarsa. Za mu ji tarihin tiriyan tiriyan tun daga farko, tun daga yanda aka kama shi da wahalar da ya sha a wajen da aka kama shi da kuma ta yaya ma Allah ya kuɓutar da shi. Akwai aya a cikin wannan al'amari, a cikin wannan labari, ga dukkanin mai hankali, ga dukkanin mai imani, ga dukkanin wanda yake yana tare da Allah. To lallai yana da kyau ka saurari wannan labarin cikin nutsuwa, sannan kuma ka ba, ma'ana ka ba da hankalinka da nutsuwarka da komai naka don sauraron wannan labari na wannan bawan Allah. Za mu so a yanzu ya yi wa masu kallon mu sallama irin ta addinin Musulunci. Baba, barka da zuwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baba, da fatan an zo lafiya.
Lahiya lau, lahiya lau, lahiya lau, alhamdulillah.
Ya gida? Ya ayyuka? To masha Allah, a yanzu muna tare da kai. Zan so baba ya ɗan ba mu tarihin rayuwarsa tun daga misali garin da ya zo da kuma shekaru a halin yanzu a taƙaice.
Yanzu ina da shekara 51
Na.
da haihuwa.
49 kenan?
Eh, 49
Na.
da haihuwa. Ina da iyalina guda biyu.
Na.
An ka ce dare ya yi, an kwanta. An ka diro ta katanga, an ka ce in tashi mu tafi.
Kana ba mu maganar tarihin yan abin da ya faru kenan ko?
Eh.
Eh. Na.
Na ce musu to ina za a? Sun ka ce ba su sani ba.
Mutum nawa ne suka shigo?
To gaskiya mutanen nan ban iya kimanin ko nawa ne. Amma an ce man mutum 10, 15 ne.
To suka duro gidanka
Wanda suka duro gidana ta katanga mutum biyar ne.
ta katanga. Eh. A garin ina ne?
A garin Mada ne.
To Mada.
Eh, eh, Zamfara ne.
Zamfara ne? Eh.
Sun ka zo sun ka ce in taso mu tafi. Na ce musu ina za a? Sun ka ce ba su sani ba.
Oh.
Sun ka ce sun ka tadda ni mun ka tafi. Mun kawo ƙofar gida.
To da makamai suka zo? Wane irin makamai?
Makaman da sun ka zo da bindiga da itatuwa.
To.
To mai iccen ne gudan wanda a baya sai ce baya da shaida. Sai sun ka ɗauko makamin guda na icce sun ka bugan nan.
Kai.
Sun ka bugan nan ga kai.
To gardama kai musu?
Eh, cewa ni ina za a?
Eh.
Sun ka ce ba su sani ba.
A'a.
To shine sun ka bugan da iccen nan ga kai.
Mm.
To taguwa ta ta wanke da jini.
Inna lillahi.
To taguwar ta wanke da jini, rigar ta wanke da jini, waccan rigar, ba taguwa ba, riga.
Eh. Eh.
Sun ka ɗebe ta, sun ka hirge ta, sun ka yas.
Kai.
Nan gindin masallacin mu inda muka sallah jam'in
Mm.
yau da gobe.
Mm.
Muna nan gindin masallacin nan sun ka anshi taguwa sun ka yas.
To.
Mun ka tashi.
To da suka yi wannan abubuwan duk ba wanda ya ji to? Misali har suka shiga gidanka suka yi waye duk ba wanda ya fito?
To
Kamar misalin ƙarfe nawa ne?
kusan ƙarfe 2 na dare ne.
2 na dare.
Eh, dare yayi ƙwarai.
Eh.
Ba wanda ya san sun shiga.
Kai.
Tunda ba zuwa sun kai suna rigima ba.
Eh.
Sululu sun ka shiga. Sun ka zo sun ka ɗauke ni sun ka tafi da ni.
Eh. Ina jin ka kace bakin masallaci.
Eh, nan bakin masallaci.
Bayan sun buga maka.
A nan da sun ka kawo ni nan bakin masallacin nan sun ka bugan da ice.
Eh, ba a gidan suka buge ka ba.
Eh, ba cikin gidan sun ka buge ni ba.
To.
Bakin masallaci sun ka fito da ni. Nan sun ka bugan da ice.
Mm.
Shine sun man shaida. To shine da sun ka buge ni da icen nan sun ka da sun ga rigar ta ɓaci jini sun ka ɗebe ta sun ka yas.
Mm.
To sai sun ka taho da ni sai muka gangare manya, muna da wata ƙorama wadda muke ce ma manya can gida.
Eh.
Sai sun gangare da ni manya.
Mm.
Sannan sai sun ka haye da ni sun kai daji. To mun yi daji, mun tai daji can nesa.
A ƙasa.
Eh, a ƙasa.
Mm.
Mun yi tai can daji nesa.
Mm.
To sai sun ka haye gulbi mai zuwa abu mai zuwa wanda ke hitowa, wanda ke hita cikin Zamfara shi ce cikin Katsina.
Mm.
To sun ka yo gaba da ni nan sun ka hau da ni cikin, sun ka zo da ni cikin gulbi sai sun ka haye da ni sun ka yi daji.
Mm.
Da sun ka je daji sai sun ka kama hannuwana sun ka mai da su baya.
Eh. Eh.
Sun ka ɗaure.
To.
Da sun ka ɗaure.
Da me aka ɗaure, igiya ne ko mene ne?
Wasu yaggwai ne gare su, ni kan kai na dai ba ni gane kan fasalin yaggwan nan nasu.
Eh, eh.
Da sun ka ɗaure
Mm.
sai sun ka mai da hannuwan baya.
Mm.
Sun ka sa ƙafa sun ka taka sun ka ɗaure.
To.
Sun ka gama ni da wadda igiya babba wadda sun ka wadda wannan yaggon ƙanana suka bayan ta suka bisa gare ta, su kuma yaggon
Mm. Mm.
ƙanana ne masu cin jiki.
Mm.
To shine haga nan kaga jikina duk ya ɓaɓɓalle ya faffashe yana.
Mm. Mm.
To eh, duk wani na yaggwai ne.
To, wato duk wannan raunukan.
Amma eh, a ɗaure.
Eh, ɗaurin da aka yi maka. Eh.
Sai an ka mai da su baya an ka ɗaure.
A'a. Mm.
To in sun ka tashi za su yi ma hukunci sai su ce sai ka tashi tsaye.
Mm. Wane irin hukunci kenan?
Na duka.
Eh, au har duka ake in aka je?
Eh, suna duka ƙwarai gaske.
A'a.
To shine sun ka tai da ni sun kai man hukuncin sun ka ɗaure sun ka tai su.
Sai da aka yi maku bulala.
Eh.
Da bulala suke duka? Itace.
Itace suka duka.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kaman bulala nawa?
Wannan wanda ji hukunci bai gane masalan ko eh, eh, duka kawai suka yi.
Mm. Ba misali, a baya da jiki ko ina suke duka? Ka ji rashin imani.
Eh, ba ka gane cewa wai bugu kaza sun kai ma ko ko ƙa an ka yi ƙa an ka yi saboda tsananin zahi baya barin ka gane misali.
Mm. Duka. Eh. Inna lillahi. To tambayar da nake so in maka, lokacin da kuka tafi, kun yi kamar awa nawa a tafiya kafin ku je wajen wannan gulbin da kake magana? Eh, kamar kun yi awa nawa tafiyar ƙasa da kuka yi?
Tafiyar ƙasa.
Eh.
Eh, to ni gulbin bai da nisa daga gare mu ƙwarai.
To.
Amma muna awa ɗaya kamin mu kai gulbin.
Mm. Kun yi awa ɗaya.
Eh.
Mm.
To da mun ka kai mun ka haye mun ka faɗa daji.
Mm.
Sun ka yi man tambaya cewa ni ina nika ina wa ya bani izinin Sai ba da hukuncin inda nake ajiye dukiya kuɗi.
Mm.
Na ce ni bani da kuɗi.
Mm.
Sun ka ce to miliyan 5 zan bayarwa. Na ce musu ni ban taɓa ganin miliyan ba.
Mm.
In dai gane ta ga raina. In ce ga wagga kuɗi sun kai miliyan.
Mm.
In gane su ko ga hannun wani.
Mm.
Ni ban taɓa ganin miliyan ba.
Mm. Mm.
Sun ka ce miliyan 5 zan bayar.
A ranar suka yi maka wannan bayan kun je?
Eh, bayan mun tai.
Eh.
Na ce masu, sun ka ce to miliyan 5 za a bayarwa a kwance ka. Na ce masu to ni ban taɓa ganin miliyan ba.
Mm.
To shine sai sun ka bu nan gida.
Mm.
Sun ka ce miliyan 5 za a ba su.
Mm.
Shi ƙanin mahaifin nau ya ce mashi lalle yaron nan bai taɓa ganin miliyan ba. Sun ka ce ba yaro ba ne.
Mm.
Ya ce yaro ne. Kuma bai taɓa ganin miliyan ba.
Mm.
To mun ka daɗe da su nan na kwana ɗai, na kwana biyu, na kwana uku, na kwana huɗu.
Mm. To me suke maka a adadin wannan kwanakin? Lafiya lau salin alin kake zama? Suna baka abinci, suna baka ruwa?
A'a, gaskiya ba su baka wani abincin ƙwarai.
Wane irin abinci ake baka, wane irin ruwa?
Sai dai a baka ruwa.
To, ruwa ne kawai ake bayarwa, ba abinci?
Eh, ba abinci. Gaskiya sai dai su baka ruwa ka sha.
Mm.
Amma ba wani abinci cikakke. To shine sai su muna nan zaune da su. To mun kwana biyar, a mun kwana bakwai sai Allah ya aza hadari.
Mm. Mm.
Da Allah ya aza hadarin nan,
Kafin sannan, kafin a zo nan,
eh,
da inda aka kai ka ba wasu, kai kaɗai ne?
a'a, ni kaɗai ne.
Eh.
Ni ba tare da kowa ba.
Eh.
Ni ɗaya aka kai ni wurin.
Kuma ka ce wajen mutum 15 ne ko 10?
Su mutanen nan sun kai 15.
To bukkoki suke da shi ko gini ne inda suke?
To gaskiya ba su kai ni wurin bukkokin ba.
Eh.
Gaskiya.
Wato a fili aka bakka, ruwa ya ba, ruwa duk in ya sauka akan ka yake sauka?
Eh, runhuwa ce. Ruwa, eh, kaina yaka sauka.
Da rana da ruwa?
Da ruwa da rana duk kaina suka sauka. Sannan babu wanda ke zuwa
Mm.
ke tallafa man da abinci in dai ba har na kuɓuto gare su.
Mm. Mm.
Gaskiya ba wanda ka tallafa man da abinci.
To masha Allah, za mu ɗan je hutun taƙaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora, baba zai ci gaba da ba mu labarin abubuwan da suka faru. Insha Allah har Allah ya kuɓutar da shi. A dakace mu.
Tuna wa mutanenmu masu gani da sauraro a ci gaba da bibiyar wannan shiri ta hanyar danna ƙararrawa da kuma danna alamar liking da kuma following da subscribing ko?
Na. Eh.
Yanda mutum zai gani da zarar an ɗora. Ga Allah giɗo ɗon shiri fu.
Na.
To ni ai ga Allah tokku.
Mm.
Tokkoya.
To masha Allah. Da sake dawowa a daidai wannan lokaci wanda muke tattaunawa da baba, yana ba mu labarin abubuwan da ya fuskanta da kuma abubuwan da ya gamu da su, musamman lokacin da aka tafi da shi wannan daji. To muna cikin daji kamar yadda baba kake ba mu labari. Eh, kace a wannan kwanaki ba a baka abinci.
Lalle in ka ga su
To tsawon kwanakin da kai baka ci abinci ba?
a tsawon kwanakin na yi, za a baka abinci amma ƙalilan ne.
Eh. Wane irin abinci ne?
Eh, to irin abincin mu kasan na can na ƙauye ba wani abincin abun gaba ne balle a ce a su ɗin nan za su ɗauko abinci su baka mai kyau.
Mm. Mm.
To ba za su baka ba amma dai ana baka ruwa ka sha saboda yau da gobe.
Mm.
Eh, eh.
To. Eh.
To sai in an ka ce in kai su ga hukuncin da za su yi ma ba sai ka yi laifi ba.
Mm. Mm.
Sun je sun zo da kai.
Na yau da kullum kenan wannan duka da itatuwan.
Eh, eh, a kullum kwana ɗaya, kwana biyu sai su zo su yi ma hukunci su tai su.
Kullum sai an fito da kai an dake ka. Mm. Mm. A'a.
Eh.
Au, ba tare kuke da su ba? Inda suka ajiye ka daban, inda suke kwana daban?
Eh, to a wani misali a wannan ƙofar ɗaki.
Eh.
Ai kaga dai nan wurin hili ne.
Eh.
To su suna can Suna nan cikin ɗaki ko nan cikin bukka ko abin gansu wurin bukkar da sun kai kwakwancen su.
Eh, eh. Eh.
Kai kuma kana can ga hili ga ruwa kana ana yin A su dai su a kai ba rumfa ba komai.
Ba rumfa ba komai. Taka, taka inda aka ajiye. A rana, rana nan za ta zo ta same ka.
Eh, eh,
In ruwa ya sauko ya zai same ka a nan.
ƙwarai ƙwarai.
Da komai kuma a ɗaure.
Ƙwarai ana ɗaure.
Mm.
To in ji izinin Allah sai Allah ya aza hadari.
Mm.
To aza hadari sai an ka gwabcike da ruwa.
Rana ta nawa ce kenan?
Rana ta bakwai.
Ta bakwai. Mm.
Sai Allah ya gwabcike da ruwa.
Mm.
To sai an kai tsawa.
Mm.
Sai ƙanƙara ta kwance ta cike ana ruwa da ƙanƙara.
Mm.
Sai an ka sai sun sai ko Allah sai ya sa sun kai barci. To sai an kai tsawa.
Mm.
To sai Allah ya saukar da igiyar.
A'a, dalilin wannan tsawa kenan.
Eh, dalilin tsawa.
Duk sai i kwance.
Eh, kawai sai
Ka ce ba za ka iya kwancewa ba.
kwancewa ko ni a sarkin ƙarhin tattalin duniyan nan.
Eh.
An ka ce sai na katse igiyan nan ko na katse ta tun dai ba ta kwankuwa ni To gaskiya sai dai in mutu nan wurin.
Eh. Eh. Inna lillahi wa inna. Su kuma suna can suna ta bacci.
Suna ta bacci.
Ruwa ana ta ruwa da ƙanƙara a kanka yana ta sauka.
Eh, eh, eh.
Yana ta sauka.
Sannan sai an ka sai ana cikin ruwan nan sai Allah ya sa sai an kai tsawon nan sai yagon nan na zube. Sai ni taso tsaye.
Mm.
A ni taso zanne ina ɗan kwance haka.
Eh.
Na kasa zani in tashi.
Eh.
Sai na kwance wagga igiyar.
Eh. Ta ƙafa kenan.
Eh, sai na ɗauko igiyar gaba ɗaya sai na yaɓo nan wurin.
Eh. Da haka kaman ƙafafuwanka sun kumbura ko? A wajen ɗaurin ne?
Eh, ƙwarai kau. A ɗauri ne shi ya taɓa su. Dama suna ɗan ciwon haka ɗan ciwon sanyi. Ya ɗan abun gam sai an ka ɗaura wurin an ka ɗaura ƙafar ga ciwon.
Eh. Eh. To.
To sai ka san shi ciwo ya ɗan samu faraƙa.
Mm.
To lokacin nan to zai ƙara hushi.
Mm.
To shine sai wannan ƙafa sai ta yi ƙafafuwa sai sun kai hushi.
Mm. Suka kunkumbura.
Eh, sun ka kukumbura saboda an ɗaure su.
Eh. Eh.
To da an ka ɗaure su sun kukumbura to da ni kwance wagga igiyar ƙafar ta dama.
Mm. Mm.
Sai ni yaɓo nan ga na ɗauko bel ɗin.
Eh.
Bel baƙi.
Wacce suka ɗaure ka da ita.
Wanda suka wanda inda yagwan dai suke na ɗauri.
Eh.
Ni yaɓo nan.
Mm.
To da na samu na kwance waccan igiyar ta wurin iccen da sun ka ɗaure.
Oh, bayan an ɗaure ka haka a jiki da hannu da ƙafa, to sai aka sake ɗaure ka a jikin wani itace.
Eh, eh, eh. To sai na yaɓo sai na kwance sai na yaɓo nan.
Mm.
Da na yaɓo nan ga jikina sai na leƙa sai na ga duk suna bacci sun ɗauki bacci.
Eh.
Sai na taso
Mm.
sai ni taho tare da dama dai ba tarkama garan ba.
Mm.
Ni eh, ba tarkama suka tai ni ba.
Au tun da aka tafi da kai ba takalmi?
Haka suka tai ni.
A'a. Mm.
To sai na faɗo daji.
Mm.
Ni ta tahowa.
Ka kuɓuto.
Ni taho, ni tahowa, ni tahowa. To ina jin lokacin da sun ka taho
To lokacin da ka taho ana ruwan dai?
ana ruwan sai ni yo nisa an ka ɗauki ruwan.
Eh. To.
To shikenan sai an ga duk inda na taho ko cikin ƙaya na biyo in ji izinin Allah, Allah sai ya gwada hukuncin shi ƙayar ba za ta taɓa ni ƙwarai ba.
Mm. Mm.
Allah sai ya kare ni.
Mm.
Ni ta tahowa, ni tahowa, ni tahowa, ni tahowa, ni tahowa, tahowa, tahowa ban har wanda ya so da Allah ya sa da rabon kwanan sun ƙare. To da wannan wanda ne zo gab da shi ya yado.
Mm. Mm. Mm.
To da ya ganin da halbin ni zai.
Au sun biyo ka? Sun taho?
Sun biyo sun hito.
A'a. Sai ka ɓuya.
Da na gane sai na koma cikin duhun dajin sai na ɓoye.
To.
Don shi wannan wanda ya kwararo ni gani gaya. To banda Allah, eh, banda Allah ya sa akwai sauran rayuwar.
Sun taho neman ka. Mm.
To gaskiya da sai dai da ya halbe ni.
Da tuni ya harbe ka.
Sai mun ni taho, ni taho, ni taho zuwa sai na faɗo dutse. Wannan dutsen na gaba gare mu wanda muka ce mai horon gaba.
Mm. Mm.
Na ce na yi gaggawa.
Mm.
Sai na faɗo gulbi.
Eh, gulbi.
Da na faɗo gulbi sai na haike.
Mm.
Sai na faɗo wannan dutsen wanda muka ce mai farin gaba na nan gab da mu.
To. Mm.
Domin na faɗo gare shi sai na shigo. To nan cikin dutsen nan har Allah ya taimake ni, to nan na ɓace musu.
Mm. Mm.
Da na faɗa cikin dutse. To da bi na aka yi a gane, to Allah ya gyara abun.
Duk suna ta bin ka da. Mm.
Can inda za su bi na gani na biyo inda sun kai za su biyo ɗin ba su ganin sawuna saboda ruwa aka yi.
Mm.
Ruwa sun ɓatar da sawu.
Gaskiya ne.
Eh.
Kai, ka ji ikon Allah. Tunda kana tafiya ruwa yana wanke wajen, kana tafiya ruwa yana wanke wajen.
Eh, eh, ina tafiya ruwa na wankewa.
Eh.
Ina tafiya ruwa na wankewa.
Mm.
Har na kawo dutse, na kawo kai har na kawo gab da gulbi.
Mm.
Sannan an ka ɗauke ruwa.
To.
To nan fa kuma Allah ya dai ƙara kare ni ga al'amarinsu.
Mm.
Na zo sai Allah ya taimake ni, gashi na gitta inda su sun ka gittu inda za su wuce bisa hanyar da za su wuce.
Mm. Oh.
Saboda sun bi ni har na san su ma sai sun kai wajen sun kai garinmu.
Mm.
Tun da haka sun kai yamma sai sun kai cikin gari.
Mm. To.
To ba su ga nan ba. Allah dai ya gyaggyara.
Mm. Mm.
To duk abin da zai same ka dai daga Allah ne.
Gaskiya ne.
Kuma komi ka samu daga Allah ne.
Mm.
Duk abin da ka gani hukunci ne na Ubangiji.
Mm.
To gaskiya da Allah ya gyara komi sai Allah ya ɓata masa da lissahi har na kawo dutse.
Mm. Mm.
Kuma nan ina gitta hanya kuma ga sawuna lahiya lau tunda an ɗauke ruwa.
Mm. Mm.
Amma Allah bai hukunci sun gani ba.
Mm.
To shine da na zo sai na Allah ya taimake ni sai na faɗa nan na abun nan sai na ga sun wuce sun tahi sun yi yamma.
Mm.
Sai na hito sai na arewa.
Mm. Mm.
Ina cikin tahiya, ina cikin tahiya sai na cimma wannan manya wadda a rabin garinmu wadda muka shan ruwa gare ta.
Mm.
To ita manyar tana da yawa, tana da ta ɗan girma ne, ta ɗan so ta kai ga gulbi ba ta kai gare shi ba.
Mm.
To mun kai na kai nan wurin, to sai na haye.
Mm.
Ina cikin tahiya sai na kai ga wannan gari. To shine an ka ce man wannan bawan Allah an halbe shi.
Wanne?
Wannan wanda ya ɗauko ni, wanda ya ce ma Alhaji, na ce mashi eh, Allah ya jiƙan malam.
Oh. Mm.
Ya ce yanzu daga ina? Ya ce man dai lahiya?
Mm.
Na ce eh da sauƙi dai.
Mm.
In Allah ya yarda lahiya ta samu tunda dai na kuɓuto.
Mm.
Sai ya ce to yanzu za su je masallaci.
Mm.
Ya ce to yanzu ka ga masallaci mun kai.
Mm.
To yanzu kuma kai bani zuwa da kai masallacin nan.
Mm.
Saboda in na tafi da kai masallacin nan na yi tallaka.
Ran Juma'a ne?
A'a, cikin dare na sallar asuba.
To.
Ya ce in na tafi da kai masallacin nan na yi tallaka.
Ina wani gari ne ka sauka kafin ka ƙarasa gida?
Wani gari ne wanda muka ce ma Tsuna.
Eh, ka san shi to mutumin?
Na san shi ƙwarai gaske.
Eh.
Eh, bai shi ne mai gida.
Sai ka isa garin da asuba.
Eh, da asuba na isa garin.
Eh.
Ana koko zuwa masallaci.
Eh.
To sai ya ce to kaga kai ba mu zuwa da kai masallacin nan saboda in na je masallacin nan na yi tallaka.
Tunda neman ka ake.
Eh.
Mm.
Sai ya ce ya sa ni cikin ɗaki sai ya kulle.
To bari mu ɗan je hutun taƙaitaccen lokaci. Za mu dawo insha Allah.
Burina na zama likita. Burina na zama malamin makaranta. Burina na zama lauya.
Burina na zama direban jirgin sama.
Burina na zama injiniya.
Burina na zama ma'aikacin banki.
Burina na zama 'yar jarida.
Burina na shiga aikin soja don in ba ma ƙasata tsaro.
Gaishe ku yara manyan gobe, sai dai tambaya ta a nan da ina wannan buri naku zai cika? Hakika yunkurin ganin kun samu ingantaccen ilimi shine kaɗai hanyar da za ku cimma wannan buri na. Wajibi ga iyaye su tabbatar sun sa 'ya'yayensu a makaranta domin tabbatar cikar burinsu. Babban laifi ne kin saka yara.
Masha Allah, barkamu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ci gaba da tattaunawa da baba da yake ba mu labarin gwagwarmaya da ya sha tun daga lokacin da aka kama shi aka tafi da shi daji, da kuma irin abubuwan da ya gani a dajin, da kuma har lokacin da ya kuɓuto yanzu yana hanya bai isa zuwa gida ba. Yana ba mu labarin da ya taho ya sauka a wani gari. To da ya sauka a wajen wani gari da asuba, to a daidai nan baba zai ci gaba da ba mu labari insha Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Na'am.
Da muka tai wannan na je wannan gari sun san ka ce man da shi wannan bawan Allah ya sa cikin ɗaki ya kulle. To sai ya ce Zai je sallah.
Shi zai je sallah.
Sai ya ce ina sallah ne yanzu? Na ce i to lokacin da ina can gare su. In na ga azahar ta yi sai in mai da gabana gabas.
Dama ba a tambaye ka ba ya kake yin sallah a can wajen su. Ba ma mu tambaye ka ba.
To.
Suna barin ka kai sallah?
A'a, ba su barin a yi sallah.
To. Kana ɗaure?
Sai in na ga Sai in na ga lalle ba sun ɗan gushe ga wurin. Sai in zo sai in yi nafila, in yi abu ga taimama, sai in yi sallah.
Taimama. Eh. Suna kwance ka to wani lokacin ne aka samu damar yin sallah?
Sallah ta da su wannan bayan wannan macutatan Allah ba ruwansu da addininka. In Allah ya sa in kana addini ka yi, in ma ba kai ka kai sani, ba ruwansu da kai. Sai in zo in na ji da na ga lokaci ya yi sai in zo sai in yi taimama sai in yi sallah. Kuma sallan nan a hannuwa na baya suke.
Suna ɗaure?
Eh, sai dai in niyya ga rayuwata In yi sallah.
A zuci.
In zan yi sallah azafar na abu
La'asar.
Ko la'asar ko azafar.
Eh.
To duk a asirce zan yi su.
To.
Sannan in mangariba ta kama a asirce zan yi ta. In isha ta kama a asirce zan yi ta.
Isha'i.
In asuba ta kama a asirce zan yi ta.
Asuba.
Ba zan bayyana su ji abin da kai. Allah ya taimake mu.
Kana ba da labari shi wancan da kuka zo zai tafi sallah ko ta asuba?
Eh,
Sai ya ce kana yin sallah ko baka sallah?
Eh, shi ne ce to suna bari in sallah ko ba su bari in sallah ba. In je ɗauko man ruwa in yi alwala. Sannan in yi ƙoƙarin da na yi sallolin da ban yi ba. Na ce a duk kowace sallah na yi ta. To shi ne ya ce min to bari iya ɗebo man ruwa. Ɗebo man ruwa ya tura man cikin ɗaki. Na yi alwala, na yi tsarki na yi gyaggyara na yi alwala, na yi sallah. To amma to
Na'am, ci gaba.
To amma shi ne na yi bayani. Shin ni wannan duk wannan bayanin da zo in zo ma da shi. In tambaye ka shin sallah waccan ta akwai ta ko babu ta. To shi ne ka ji na ma na fara ma wannan bayani na sallah.
Eh, eh. To.
To shi ne ba mu kawo ga sashen wangaɗin ba sai ka ce mu taso.
Eh.
Eh.
Shine ka zo kake ba mu wannan labarin.
Eh.
Na'am.
To shi ne na ce to akwai sallah ta waccan wadda ni ta can daji.
Ta yanayin da ka tsinci kanka.
Eh, ko babu ta.
A wannan babu, sallah ta yi.
Ta yi.
Sallah ta yi. Tunda a yanayin an ce fattaqullaha mastata'tum ko?
Eh.
Ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Kaga baka da ikon da zaka ce bari kai sujjada ko kai ruku tunda an ɗaura hannun a baya.
Eh.
Ita sallah yanda mutum ya samu dama haka yake yin ta.
Allah.
Eh, ko da a zuciyarka ma misali an ɗaɗɗaure ka kana kwance. To sai ka kaddara ka dinga yi a zuciyarka.
Eh.
Gashi lokacin da ka tada sallah gashi kana abin nan.
To lokacin nan kuma ga wani bayani na yi ciki kuma.
Na'am.
Shin sallan nan ba tsarki ga ba haya ga bawali.
Eh.
Shin akwai sallan nan ko babu ta?
Ita ma ba akwai sallah. Duk lokacin da kai ba haya da fitsari da sauransu in kai wannan taimama shikenan ta wadatar ma.
Akwai sallah.
Tunda ba dama da za a baka dama ka je kai tsarkin.
To.
Shi bautan Allah gwargwadon yadda mutum ya samu dama haka yake.
To.
Laifin shine mutum ya bari lokacin sallah ya yi ya wuce kuma ga damar da yana cikin hayyacinsa bai yi sallah ba.
Eh.
Kowane yanayi mutum zai iya sallah.
To.
Na'am. To sai kake ba da labarin ya ce za ka je zai je sallah asuba ko? To sai sai ya tafi sallah.
Zai je sallar asuba. Sai ta sallar asuba.
Na'am.
Da yin sallar sai sallame, da an ka sallame sallar sai taso kawai. Kawai sai zo sai dama ya ce ma mai ɗakin shi na san ta ya gyara ta ɗumama abinci. To shine sai ya zo sai ya bani abincin. Tun da cikin dare, tun da asuba kasan sahiya ba ta yi tartaron aka yin sallah. To da yin sallah bai tsaya da yin sallah Sai ya ce ta ɗauko abincin nan, sai ta ɗauko ta bani.
Sai ya ce.
Ban ci sai ni har da abinci.
Inna lillahi. Kai amai kenan, ka amayar da shi.
Saboda ba abinci cikin ciki.
Eh.
Yunwa ta ɓaci.
Kai.
To na har da wannan abinci sai ya ɗauko ya tadda mota ta yi, ya ce in taso. Na taso riƙo na shi ya sa ni cikin motar. Kawai ya halbo da ni ya yo garin. Ina zuwa gida su kuma sai sun ka ce in kuna buƙatar Alhaji Abubakar to ko da 100,000 ne ku kawo mu ba ku Alhaji Abubakar.
Su ba san 'yan gidan, mutanen gida ba san ka kuɓuto ba.
Ba su san na kuɓuto ba. Su kuma sun san na kuɓuto, sun ka ce ko da 100,000 ne in bayar, a su bayar a ba da ni.
Eh. Eh.
In kuma sun ka bari su ta waye to gaskiya sai su gawata.
Eh. Eh.
Sun ka ba su tsoro.
Haka suka ce musu.
Eh.
To.
To sai sun ka sai nan take shi baban nau ya ɗauki 100,000 ya ba su.
Mm. Mm. To.
Ya ba su.
Su 'yan bindiga?
Eh.
A ina aka same su to zuwa aka kai musu?
Zuwa da an ka tashi
Mm.
sai sun ka bugo waya cewa suna wuri kaza a kai masu.
Eh.
An ka tai da wa'annan kuɗi da za a kai masu.
Mm.
Da an ka tai da shi baban nau da ƙanina.
Mm. Mm. To me yasa aka kai musu kuɗi kuma gashi ka kuɓuto?
Abin da sa aka masu kuɗi saboda ba wanda san na kuɓuto.
Eh. Mm. Su iyalanka nan gida da sauransu?
Su sun duk wanda na annau babu wanda ya san na taho.
Au, to ta kana ina lokacin da aka yi kuɗin?
An kai kuɗin.
Mm.
Sa'annan ni ina
Ok, ba ku riga kun ƙarasa ba.
ban ko ga ko ya ko ina nan wajen wanga Alhaji.
Mm. Na gane.
Eh.
Shi wancan wanda ya sauke ka.
Eh, wanda sauka wanda sauka gidan shi.
Eh. Eh.
To shi ne an ka ce an kashe.
To.
Eh.
Ah, shi kashe shi aka yi?
Eh. To shi su
Ta yaya aka kashe shi to?
su abin da sa an ka kashe shi, su sun ka taho sun ka ɗauke shi sun ka tai da shi daji.
Bayan ka taho ya kai ka gida.
Bayan ya kai ni gidan.
Eh.
Bayan na ga na tai Minna na dawo, na zo na dawo nan Kano.
Eh. Eh.
To an ka ce shi ba mai gida ya bugo ya buga masu sun ka bugo mai waya sun ka ce ai an kashe shi Alhaji ɗin.
To kamar ya gida suka zo suka kama shi?
Gida sun ka kama shi sun ka tai da shi daji sun kashe.
Suka tafi da shi. Eh. To me ya yi musu gardama yayi ba a kai kuɗi ba ne ko ko?
Oh to shi ne ban sani ba.
Mm.
Tun da dai ba ni ma ban ma Zamfara ɗin gaba ɗaya.
Mm.
Ina nan ne ina nan Kano.
Eh, to misali baba, lokacin da ka kuɓuto ranar da ya kawo ka gida a mota, ya wane yanayi ka tsinci iyalai da 'yan uwa a wannan lokaci?
Na
Daidai wane lokaci kuka isa? Da rana ne ko da daddare?
Da sahe ne.
Eh.
Da asuba kasan da asuba
Eh, kuka taho.
ni zo nan garin shi Alhaji.
Eh, eh.
Da asuba kai ni da sahe ne kai ni gida.
Gari ya waye.
Eh, gari ya waye ya kai ni gida.
Mm. To. To a gida ka sauka.
Eh, gida
Ya yanayin 'yan uwa ka same su?
ha na sami su lahiya lau amma rai ɓaci.
Ana ta koke-koke.
Eh.
Mm. Hai. To ba su baka labarin wani abu da suka fuskanta ba bayan tafiyarka ko wani abu da ya faru da su, su iyalai kenan da aka bar su? Yanayin da ka tafi ka bar su ga yara ga mata da sauransu. Wane irin yanayi suka shiga?
A tun shiga na yin ɓacin rana.
Mm.
Don lokacin da sun ka tai ita mai ɗakin ta ƙaraba sun an ce an bubbuge ta akan na san magana ta masu wadda rai ya ɓaci.
Mm.
Tun dai an ce gaskiya ta sha bugu.
Su waye suka dake ta?
Su abun ga wanda ta yi da ni.
Wanda suka kama ka? Ah, to yaushe suka dake ta?
Eh.
Kafin a tafi da kai suka shigo gidan suka same ta.
Lokacin da an ka shigo gidan
Mm.
to ni sun ka tai da ni sun ka hita da ni waje, to na san magana ta yi mara daɗi.
Mm. Oh.
To sun ka juyo sun ka zo sun ka dake ta sun ka ce sun ka na san su ce Ko ba a zuwa da ni ko wani abu ne wanda ran bai masu daɗi ba.
Mm.
Sun ka bubbuge ta sosai.
Mm. To, da itace?
Sun ka Eh, sannan sun ka tsaya. Yanzu ma ya yi ƙau'in babbar da ta zo ta ce hannun har yanzu ba ta iya amfani da shi.
Mm. Kai, wane irin duka ne wannan?
Allahu a'lam.
Ta karye?
A'a, ba ta karye ba, nan ga jojin ga an ka farka mata ice.
Kai. Eh, saboda duka. Har yanzu baya amfani hannun?
Eh, saboda A hannun lokacin da ta zo ɗin, lokacin da sun ka zo wannan suna, ta ce hannun bai cika amfani ba.
Amfani sosai. Eh.
Bai cika amfani ba.
To.
Eh.
Mm.
To shine ita waccan ƙaunar mahaifin ta ce to kar in kuskura in dawo.
Mm. Ok, bayan an kawo ka yau, an mai da kai wajen iyalinka.
Eh. Ai.
To, nan ka zauna ko kuwa wani gari ka tafi?
A'a, da aka kawo nan wani yan nan Minna nake.
Mm. To.
Eh, Eh, washe gari sai washe gari an kwana biyu sai ni Minna.
Washe gari? Mm.
An ka ce in kauce ma wuri saboda hankalin sai
Har sai abin ya an daɗe an manta. Eh.
An abu ya dawo, to shi na ta can Minna ina na ɗan daɗe Minna, sai nan sai ni yo Minna.
Kaman kwana nawa kai a Minna kafin ka dawo?
Eh to.
Kafin ka taho nan?
Kafin in taho nan lalle na yi wata guda.
Mm. Wata guda. Mm.
Da ni zo nan.
To. To masha Allah. Misali lokacin da kake Minna baka samu wani labari ba cewa wannan wanda suka kama ka suna neman ka ko suna buƙatar wani abu ko sun zo wajen iyalinka sun sake zuwa neman ka?
To lalle bayanin na samu
Mm.
ko nan ita mai ɗakin to ta zo na ce sun ƙara dawowa, ta ce a'a.
Mm.
Yanzu ita inna tau ƙaunar baban cewa ta yi kar in dawo.
Mm. Mm. Mm.
Saboda in na dawo akwai mutanen wanda adda minahicin su ce ai wane ya dawo.
Mm. To, wato kaman kama ka haɗa baki ma aka yi da wasu kenan?
A dawo a ɗau A'a, wai a haka nan taka tumuha ita ɗin tsohuwar ta ce kar in dawo.
Eh. Eh, za su iya samun labarin ka dawo kuma su zo su sake abun nan ɗinka.
Eh, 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 sai ne.
To.
To shi ne nace to ba komai, Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Mm.
To baba, a garinku ire-iren waɗannan abubuwa suna yawan faruwa.
Mm. Mm. Eh.
Yanda ake shiga gari ko gida a zo a yi wani abu a tafi da mutum ko a kashe wasu. Wane irin abubuwa ka gani a irin waɗannan abubuwa?
A wannan abubuwa sai dai a roƙi Allah, Allah shi kawo mana sauƙi ga wagga masifa da ta taso mana.
Mm.
Allah kuma shi ruha mana asiri ga wagga masifa da ta taso mana.
Mm.
Allah shi ji ƙanmu da jinƙai ne, Allah shi muna rahama da rahama tai.
Mm.
Allah shi muna baiwa da baiwar shi.
Mm.
Allah shi muna ɗaukaka da ɗaukaka tai.
Mm.
Allah ka mana ni'ima da ni'ima tai.
Amin.
Allah ka mana jinƙai da jinƙai ne.
Mm.
Allah ka mana falala da falalar shi.
Mm.
Mm.
To shi ne kenan ko?
Eh.
To wane kira za ka yi wa ita gwamnati da kuma shuwagabanni akan irin waɗannan matsaloli?
To.
Eh, abin da yake faruwa.
To, abin da zan wa gwamnatin Zamfara
Na'am.
na koke, don Allah don Annabi ta taimaka muna.
Mm. Mm. Mm.
Allah ya taimaka muna.
Mm.
Taimakon Allah ya hi taimakonta.
Mm.
Amma ta taimaka mana, Allah ya taimaka mana, Allah ya raba mu da wagga masifa.
Mm.
Allah ya sa mu zauna lafiya.
Mm. Amin.
Allah shi ba mu abin da muka so, abin da ba mu so Allah ka yaye mana.
Amin.
Wanga bala'i da ya tare da mu Allah ya kare mana shi.
Mm.
Wanga masifa da Allah ya saukar mana Allah ya yaye mana ita.
Amin.
Wanga bala'i da ya taso mana Allah ya yaye mana shi.
Amin. To a garin Zamfara ana barin kuna noma ne a irin wannan yanayi?
Mm. Eh. Eh to gaskiya ga wanga yanayi bariyat Bida na shekara.
Mm. Mm. Mm.
Bara Yola na shekara da na har zuwa Kamaru.
Mm. Mm.
Bana wanga kaga wanga abun gan ya wanga hitinar da aka gudu ta ɗan faɗo mana.
Mm.
Ita kuma da Minna daga nan Kano na shekara.
Mm.
Kuma Ubangiji Allah ka yaye mana masifofin nan.
Amin.
Duk abin da zai zam hitina gare mu Allah ka yaye shi.
Amin.
Wanda zai san alheri gare mu Allah ka ba mu.
Amin.
Wanda zai zam bala'uka gare mu Allah ka yaye mana shi.
Amin.
Duk abin da muka so Allah ka ba mu.
Amin. Masha Allah.
Wanda ba mu so Allah ka yaye mana shi.
Mm. To wannan na'am.
Allah ka ruha mana asiri.
To wane kira za ka yi wa yara matasa masu tasowa? Wace shawara za ka ba su wanda suke kallon a daidai wannan lokaci, yara matasa? Tunda ku kun ga jiya, kun ga yau, kun ga abubuwa da yawa wanda rayuwa da ba haka take ba a yanda kuke ganin ta yanzu. Abubuwa sun caccanja.
To rayuwa, abin da zan yi bayani guda ne. Ubangiji Allah ka shirya mana da wa'anga yara.
Amin.
Allah ka shirya mana da dukkan musulmin da a duniya.
Amin.
Allah ka shirya mana dukkan duk ɗalibin da a duniya, Allah ka shirya mana shi.
Amin.
Kuma Allah shi muku albarka.
Amin.
Allah shi ruha mana asiri.
Amin.
Masifofin da a tare da mu Allah ka kare.
Amin.
Bala'ukan da a tare da mu Allah ka kare.
Amin.
Allah ka darajojin da a tare da mu Allah ka samu da rabo a cikinsu.
Amin.
Ni'imomin da a tare da mu Allah ka samu da rabo a cikinsu.
Amin.
Jinƙoƙin da a tare da mu Allah ka samu da rabo a cikinsu.
Amin.
Allah ka ruha mana asiri.
Amin.
Allah ka tabbatar mana da alheri.
Amin.
Allah ka samu gane.
Amin.
Allah bala'ukan da a tare da mu Allah ka yaye muna.
Amin.
Allah masifofin da a tare da mu Allah ka yaye muna.
Amin.
Allah hitunan da a tare da mu Allah ka yaye muna.
Amin.
Allah ka ruha mana asiri duniyar kiyama. Ubangiji Allah ya mana sarƙa aljanna.
Amin.
Allah ka mana sarƙa aljanna.
Amin.
Abinda ba mu so Allah ka yaye muna.
Amin.
Abinda muka so Allah ka ba mu.
Amin.
Abinda a tare da mu Allah ka na masifa Allah ka yaye mana.
Amin.
Allah bala'ukan da a tare da mu na masifa Allah ka yaye mana.
Amin.
Allah ka samu gama lafiya.
Amin, amin. Masha Allah, to muna godiya baba da wannan lokaci da aka bamu aka tattauna. Ban sani ba ko akwai wanda za ka miƙa saƙon gaisuwa a gare su daga cikin 'yan uwa na can wanda aka baro, ko za a faɗi sunansu a tura saƙon gaisuwa da fatan alkhairi a gare su daga wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awatis Sunna insha Allah.
To wanda zai nika timuwa cewa ina buƙatar Allah ya sa ina tura mai gaisuwa, Allah shi mai albarka wa babana.
Na'am.
Wanda aka ce ma Alhaji Sani Tahi.
Na'am.
Allah shi mishi albarka.
Yana nan raye?
Yana nan raye. Saboda shi ya ta kai kuɗin nan da an ka cewa a bayar saboda a sallamo ni. To ko da an ka sallamo ni, ko da Allah an ka kai kuɗin nan.
Aka kai To da aka kai musu kuɗin me suka ce, kana ina?
Cewa sun kai na yi gida.
To.
Sun tura na yi gida.
To. Ka ji fa wani shari.
Sun tura na yi To sa'annan ina gaida inna ta Hajiya.
Sai kuma wa kana gaida? Na'am.
Hajiya Jimma. Ina gaida ita saboda lalle alhamdulillahi Allah ya ruha mana asiri. Sannan ina gaida ƙanina Hassan.
To.
Allah shi ruha musu asiri, Allah ka sa mu gama lafiya.
Amin.
Abinda ba mu so Allah ka yaye mana.
Amin, amin.
Abinda muka so Allah ka ba mu.
Amin.
Abinda a tare da mu na alheri Allah ka tabbatar da shi.
Amin, amin.
Wannan sheri Allah ka wace shi.
Amin, amin.
Sannan ina gaida yayana Sabi'u Mina.
Na'am.
Allah shi mai albarka.
Amin.
Allah sa gama lafiya.
Amin.
Abinda ya kaso Allah ka bashi.
Amin.
Abinda baya so Allah ka yaye mishi.
Amin.
Ina gaida yayata Harira Tumba. Hajiya Harira Tumba. Allah shi sa ta gama lafiya. Allah shi sa a gama lafiya.
Amin, amin.
Ubangiji Allah alherukan da Allah zai sauka mana. Allah sa tana da rabo ciki.
Amin.
Masifofin da Allah ya sa da tare da mu, Allah ka yaye mata su.
Masha Allah. Amin, amin. Muna godiya. Kafin mu sallama da kai, akwai ɗan uwanka da aka kama ko? Kafin a kama ka. Shi ba ka da ɗan tarihinsa abin da ya faru? Shi an sake shi ko ya mutu? Wanda aka kama shi nan. Daga cikin 'yan uwanka ko wanda aka ce an je da yake da suna gona, yana aikin gona, an sassara shi, an kashe shi. Ɗa ne a wajenka ko? Na?
Eh.
Eh, na shi baba da yake ba da labari.
Wanda
Na. Da iyalinsa. A gona da ya je aikin gona aka abin nan ɗinsa.
Kasan jama'a yawa gare su.
Eh, jama'a suna da yawa.
Can jama'a yawa gare su. Gane kowanne cikin su ai shi ne ba.
Ba za ma ka iya tuna saboda mutanen sun yawa.
Wallahi.
To muna godiya, za mu taƙaita a nan sai idan Allah ya kai mu kuma lokaci na gaba. Baba, muna fatan alkhairi da fatan za a koma gida lafiya, a ci gaba da bibiyar mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, Ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.